نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Satin da ya wuce mun yi karatu zuwa ƙarshen aya ta 10. Walaƙad istuhzi'a bi rusulin min qablika fahaqa bil ladhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hakika an yi isgili da manzannin da suka zo kafin ka. An musu isgili, an faɗa musu miyagun maganganu, an zolaye su, an musu atile, an ci mutuncinsu. Amma fa haka billazina sakhiru minhum ma kanu bihi yastazi'un, sai ya zama abin da suka yi isgilin da shi na ayoyin Allah, abin da suka yi isgilin da shi manzannin Allah, abin da suka yi isgilin da shi na addinin Allah, abin da suka yi isgilin da shi na abin da Allah ya aiko manzanninsa da shi, sakamakon wannan isgilin Allah ya ce sai ya ci musu. Dama duk abin da mutum ya shuka shi zai girma. Allah ya ce to sakamakon isgilinsu ya sauka a kansu. Da wannan kuma sunnar Allah ce kauniya. Idan mutum ya shuka alkhairi, sai alkhairi ya tsiro sai ya girba. Idan mutum ya shuka sharri, sharri sai ya tsiro sai ya girbe kayansa. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 11. Allah ya mana jagora ya samu dace da daidai. To sai Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kul ka gaya ma al'ummarka, siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa, fanzuru thumma manzuru, sannan ku yi dubi, ku yi nazari, kaifa kana aqibatul mukaththibin, yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata ya ƙare. Allah ya ce kowa ya kewaya, ya je ya yi nazari, ya yi dubi, ya ga ayoyi daga cikin ayoyin Allah kan al'ummomi da jama'ar da suka ƙaryata kafinsa. Duk abin da kake so ka yi a rayuwa, duk abin da kake so ka yi a rayuwa, misali na abin da kake so ka yi ya shuɗe, waiwayawa kawai da ka yi ka ga ire-irenka. In damfara ne ya shuɗe, idan sata ne ya shuɗe, idan ƙiyamun laili ne ya shuɗe, in karatun ƙur'ani ne ya shuɗe. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Allah ya ce ka gaya musu siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa, thumma manzuru kaifa kana akibatul mukaththibin, sannan ku ga yaya ƙarshen waɗanda suka ƙaryata ya ƙare, yaya ƙarshen waɗanda suka yi faɗa da annabawan Allah da wahayi da Allah ya yi wa manzanninsa. Allah ya ce ku ga ya ƙarshen su ya ƙare. Duk abin da kake so ka yi a rayuwa akwai misali. Duk abin da kake so ka yi a rayuwa akwai misali. Allah a Ƙur'ani ce walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli masalin wa kana al-insanu akthar shay'in jadala.
ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Allah ya ce walaƙad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi. Allah sai ce min kulli mathalin, min kulli mathalin. Allah ya ce mun buga misalsalu a cikin wannan Qur'ani nau'i nau'i, kala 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 kala. Allah ce don mutane su amfana. Duk abin da kake buƙata a baka misali akan rayuwarka da makomanta, Allah ya ce mun buga misali a Qur'ani. A suratu Zumar ya ce walaqad darabana linnasi fi hadha alqur'ani, nan ma ya ce min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce walaqad darabana linnasi fi hadha alqur'ani, nan ma ya ce min kulli mathalin. Allah ya ce mun buga kowane irin misali wa mutane a Qur'ani, kowane irin misali Allah ya ce mun buga wa mutane a cikin Alqur'ani. Allah me yasa kake waɗannan misalai? Yace la'allakum yatadhakkarun, don su wa'astu, don su fahimta, don su gane rayuwarsu. Duk wani misali Allah ya ce mun buga wa mutane misali, shine ma'anan tibyanan likulli shay'in. Tibyanan likulli shay'in. Shi yasa Allah da kansa yake yabo ma kansa da jinjina ma kansa na saukar mana da Alqur'ani da yi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya saukar wa bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan littafi na Alqur'ani, wa lam yaj'al lahu iwajan, kuma bai sanya littafin ya zama akwai wani dungu-dungu a cikinsa ba. Komai kai tsaye ake fasawa. To irin waɗannan ayoyi mun karanta su da yawa a cikin Alqur'ani, mun karanta su da yawa. Ku yi tafiya a bayan ƙasa ku ɗauki wa'azi, ku duba, ku leƙa, ku yi nazari, ku ɗauki wa'azi. A suratul Hajji Allah yake cewa afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah madaukakin sarki ya ce afalam yasiru fil ardi, yanzu mutane ba da su yi tafiya a bayan ƙasa ba, ba da su kewaya ba. Allah ya ce ba da su zagaya ba. Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, yazam sun samu zukata waɗanda da su dinga tunani da hankalta da zukatan, au adhanun yasma'una biha, ko su samu kunnuwan ji da za su dinga ji da kunnuwansu. Allah ce idan kun kewaya za ku samu abin da zukatanku da su hankalta. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Allah ce ba za ku kewaya ba. Allah ce ba za ku bi bayan waɗanda suka gabace ku, Allah ya ce don ku samu ababen hankalta ba. Au adhanun yasma'una biha, in baka ji ma Allah ya ce idan ka bi bayan wadda suka gabace ka za ka ga abin ji. Allah ce fa innaha la ta'mal absaru, ba gani ne ke makancewa a ce mutum yayi asara ba, walakin ta'amal qulubul lati fi sudur, zukata idan suka makance Allah ya ce nan ne mutum yayi asara, don nan ko ya gani ba zai wa'astu ba. Idan idon mutum ya makance, Allah ya ce wannan ba a cewa yayi asara, ba a cewa ya taɓe, Walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Zukata, basira da ke cikin zukata, Allah ce su suke makancewa mutum ya lalace ya halaka. In dai ka kewaya ka yi tsinkayo, abinda ka tsinkaya ka gagara ɗaukan izina da shi, Allah ce to kai asara. Duk abinda muke buƙata a rayuwa, Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na'am. Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce haƙiƙa a cikin kissoshin al'ummomin da muke baku wadda suka shuɗe, kissoshin da muke baku a cikin Alƙur'ani ibratun, Allah ya ce akwai ababen ɗaukan izina, akwai abin wa'astuwa. Allah ya ce li ulil albabi, amma ga masu hankali. Ma kana hadithan yuftara, Allah ya ce Qur'ani fa ba kagaggen labari ba ne, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, littafi ne da yake gaskata dukkan littattafai da annabawa da manzannin da suka zo kafinsa, wa tafsili kulli shay'in, bayani ne daki-daki akan komai da komai, wa hudan wa rahama, kuma shiriya ne kuma rahama ne liqaumin yu'minun. Haka alqur'ani yake. Ka tsaya ma Nurdin, ka kalli alqur'ani, ka dubi rayuwar mutum. Allah da ya zo buga mana misali akan magabta, sai ba mu labarin Annabi Yusuf. Shi Annabi Yusuf ba abokan kasuwa ba ne, ba colleagues ba ne a wajen aiki, ba makwabta ba ne. Duk matsalan da ya shiga a duniya, ‘yan uwansa na jini suka sa shi a matsala. Shi ba makwabta ba ne, jininsa, ‘yan uwansa na tsatsonsa, duk matsalar da ya shiga su suka sa shi a matsalar. Can suka je suka haɗu suna magana, uku tulu Yusufa, mu haɗu mu kashe Yusuf. Wataƙil kai ba a taɓa haɗuwa aka ce a kashe ka ba. Ƙur'ani kana jin wannan labarin zai baka ne kawai yadda ake karanta jarida a wuce, ko akwai darasi da yake so ya baka? Akwai darasi da yake so ya baka. Ƙur'ani ya tabbatar kuma ba da wasa suka shirya abin ba. Can sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sun kama hannunsa sun sa shi a rijiyar da su ma ba su san iya zurfinta ba, ubansu ɗaya, suka rufe ido suka sake shi. Matafiya suka zo suka cire Annabi Yusuf. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf an sai da shi a matsayin bawa. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf ana mishi ƙazafin zai yi zina da matar mai gidansa. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Abinda Allah ya nufa ba wanda ya isa ya sa shi ya fasa. Sai ga Annabi Yusuf Allah ya bashi tamkini a bayan ƙasa. Ya zama babban mutum, ya zama babban minista, ya kai ya kawo. Sai ga waɗancan 'yan uwansa na jini wadda su ne suka shirya mishi wannan abin da ya faru da shi. Ma Nuruddin, sai da Annabi Yusuf ya kai kusan shekara 40 bai taɓa ganin babansa ko mamansa ba, sanadiyar waɗannan 'yan uwansa sun mishi illa ko ba su mishi ba. Sai ga su sun shigo, su abin da ya kawo su ma Misira neman abinci, shi kuma babban minista ne a ƙasar. Ya samu dama ko bai samu ba? Saboda Ƙur'ani ya koya ma karatu da yadda ake rayuwar duniya, sai ya ce ba kama su ake a kule ba. Ya zo ya auna musu abinci. A cikin zancensa sai ke ce musu, yanzu bayan Allah dukanku family ɗaya ne. Domin lokacin da suka shigo, fa'arafahum wa hum lahu munkirun, shi ya gane su, su ba su gane shi ba. Wadda sun jefa shi a rijiya tun yana ɗan ƙaramin yaro, yau kuma ya zama babban minista. Suka ce mishi ai mun fi haka yawa ma, akwai ɗan ƙaramin ƙaninmu ma. Ƙarshe dai suka yi yarjejeniya, in ma bai zo musu da ƙaramin ƙanin ba, ba zai auna musu abinci ya ba su ba. Suka ce za mu zo da shi.
Aka je dawowa na gaba suka dawo da ƙaninsu. Ƙur'ani ya ba da labarin yadda aka yi suka lallaɓi babansu suka zo da ƙani. Lokacin da ya ga ƙaninsa sai ya kira shi ya ce mishi, ni ne ɗan uwanka ba ne, amma ka zura ido ka ga abin da zai faru tsakanina da ƴan uwana. Bayan an musu awu, aka ɗauki mudun sarki aka saka a cikin kayan abincin Binyamin. Ba ya yi haka don ya yi sharri musu ba ne. Allah da kansa a ƙur'ani ya ce, kazalika kidina li Yusuf. Allah ce mu muka tsara ma Yusuf ya yi haka. Ya yi laifi? Bayan sun tafi aka ce ai mudu ya ɓata, an sace mudun sarki, a zo a yi bincike. Ƙarshe aka yi bincike sai aka samu mudu a cikin kayan ƙaramin ƙaninsu Binyamin. Already kuma dama ya gaya wa Binyamin shine ɗan uwansa. Annabi Yusuf sai yake ce musu, bayan Allah kun ce ku ba barayi ba ne, gashi kuma mun kama kayanmu a hannunku. Ƙalu sai suka ce in yasarik faqad saraka lahu, faqad saraka lahu.
سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Ƙalu suka ce in yasarik, in wannan yaron yayi ba abin mamaki, domin an ce ciki ɗaya suke da Annabi Yusuf. Faƙadi saraka akul lakum min qablu, dama na da wani wa shi ma wan yayi sata, ɓarawo ne. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi, Allah ya ce sai Annabi Yusuf ya sake shanye wannan maganar a ransa, walam yubdiha lahum, bai bayyanar musu ko a fiska sun gane ba. Ƙala sai ya ce a ransa antum sharrun makana, har yanzu kuna nan a yadda na san ku. Wannan a cikin alkur'aninmu ne. Ƙarshe abu ya tike musu, ba su da hanyar da da su rayu, dole sai da gudumawar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Abinci ya ƙare, suna buƙatar gudumawa da tallafi. Babansu ya ce su fita kawai su je su nemo mishi 'ya'yansa. Rannan kawai sai suka yi zuga gaba ɗaya, sai suka yi ofishin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Walamma dakalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu.
عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون.
Allahu akbar.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Qalu tallahi.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم.
Yaghfiru Allahu lakum.
يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira.
بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Walamma dakalu alaihi, lokacin da suka shiga ofis din Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kalu sai suka ce mishi ya ayyuhal azizu, ya kai wannan shugaba, masana wa ahlana durru, kuncin rayuwa da tsanani da yunwa ya addabe mu da mu da iyalanmu. Waji ina bi bida'atin musjat, gashi mun zo da kuɗin da bashi da kima, bai taka kara ya karya ba, balle ya saya mana abincin da za mu ci. Fa'aufi lana alkaila, ka taimake mu ka cika mana mudu, wata saddaq alaina, ranka ya daɗe, ka taimake mu da sadakan abinci. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Allah na sa kayyawa masu sadaka da alkhairi.
Ƙala sai ya ce musu, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi if antum jahilun? Yace shin za ku iya tuna wani makirci da sharri da kuka shirya wa Yusuf da ɗan uwansa? Sai ya ce if antum jahilun, a lokacin kanku bai waye ba. Ƙalu sai suka ce a innaka la'anta Yusuf, ko dai kai ne Yusuf? Ƙala ya ce musu ana Yusuf. Yace musu ni ne Yusuf. Qadimanna Allahu alaina. Yace kun ga Allah ya mana baiwa, Allah ya ɗaukake mu, Allah ya mana daraja, Allah ya kimanta mu. Innahu man yattaqi wa yasbir. Yace to bari in ba ku darasi, duk wanda ya tsare dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, yayi haƙuri a matsayin da Allah ya ajiye shi, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, Allah ba zai tozarta shi. Qalu tallahi, sai suka ce mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan Yusufa, wa in kunna lakafi'in, mun yi ganganci da rashin hankali mai muni a rayuwarmu. Kala sai ya ce musu la tathriba alaikum al-yawm, daga yau ba zargi tsakanina da ku, duk abin da kuka mini na yafe muku. Yaghfirullahu lakum, ya ce kuma ina roƙon Allah ya gafarta muku. Wallahi abin da suka mai sama da shekara 40 ɗin nan, haɗuwansu da Annabi Yusuf bai fi minti 15 bai ce ya yafe musu. Kuna jin kawai an ba mu labarin a ƙur'ani don mu karanta mu wuce ne? Wani sun fi shekara 10 yanzu ba su magana da yayansa. In ka mishi magana sai ce shi ya mun kaza, shi ya mun kaza, shi ya mun kaza. To ga abin da ƙur'anin ka ya zo da shi. Duk abin da ya makan nan ba abin da zai iya yi, tun da shi ba Allah ba ne. Ba abin da zai iya yi. Gayya ba su iya faɗa da ikon Allah. Gayya ba su iya faɗa da ikon Allah. Tun da Allah ya ɗaukake ka, ka wuce wajen. Kuma ka dawo kana ce makanin wai da kai aka haɗa baki aka je aka mun gulma kaza, ai baka yi godiya ma Allah ba. Duk gulma da suka yi ta yin ya hana ka isa inda za ka je ne? To don me kuma da ka waiwaya? Wadda ya gagara maka komai tun baka gama sakandare ba, yanzu ne kana aiki zai maka wani abu? La tathriba alaikum al-yawm, ya ce babu zargi daga yau tsakanina da ku. Ya gafirullahu lakum, Allah ya gafarta muku. Yace duk abin da kuka yi na gafarta muku. Wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jinkan masu jinkai. Tunda na yafe muku, ya ce na san Allah zai yafe muku. Sai ya cire rigarsa sai ya ce idhabu bi qamisi haza, ga rigata ku koma garinmu da ita, idan kun je fa alquhu ala wajhi abi, ku dora rigar akan fiskar babana, ya ati basira, ganinsa zai dawo. Domin Annabi Yaqub ya makance. Wa atuni bi ahlikum ajma'in, ya ce ku je ku ɗebo iyalanku duk ku zo zan riƙe ku. Yace tunda yanzu na yi ƙarfi, waɗanda suka jefa shi a rijiya ne yau yake ce musu ku je ku ɗebo iyalanku. Waɗanda suka jefa shi a rijiya ne, wadda suka mishi wannan makarkashiyan ne, yau ya ce musu wa atuni bi ahlikum ajma'in, ku je duk iyalanku ku ɗebo. To akwai wadda ko akwai kanwarsa da baya magana da ita, ko uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya, ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wai ta mishi ba daidai ba. Allah ya ce mana Qur'ani ba misalin da bai zo ba, sai dai ka ƙi Allah, sai dai ka ƙi Allah. Amma Qur'ani duk matsalan da ta taso ya nuna maka me mafita. Wa atuni bi ahlikum ajma'in. Malamai suka ce wannan gayyar ƴan uwansa da ya ɗebo ya dawo da su Misra ya riƙe su shine sanadiyan shigowar Banu Isra'ila na farko Misra, da suka zo suka zauna daga bai Fir'auna ya zo yana karkashe su yana koran su daga Misra. Jama'a muna fahimta? To idan addinin da gaske ne muke yi tsakani da Allah, inda gaske ne wayannan ayoyi a Qur'ani suke, wani yayi gaba da wani? In dai karatunmu tsakani da Allah don neman yardan Allah muke, ka karanta ayoyin nan kuma ka zo ka tsallake? Ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci Makka, Fathu Makka, duk wanda ya karanta tarihin Annabi da gwagwarmayansa ya san irin azabar da mu suka sha a hannun mutanen Makka. Wayansu an karkashe su, irin su Sumayya ice aka sa mata tun daga farjinta har kirjinta sai da aka kashe ta. Ga abubuwa da yawa. Ran da Annabi ya Fathu Makka, ya ci Makka, ya ci Makka, kafiran Makka ana ta gudu.
Masu hawa dutse, masu barin gari, Annabi ya ce a yi shela, a sanar da su, kowa ya natsu. Man dakala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Annabi ya ce a sanar da mutanen Makka, duk wanda ya shiga gidan sarkin Makka ya sha, an yafe mishi. Wa man dakala masjida fa huwa amin. Wanda ya shiga cikin masallaci ya sha. Wa man aglaqa babahu fa huwa amin. Wanda ya shiga gidansa ya rufe, Annabi ya ce ya sha. Bayan an gama duk abin da za yi, Annabi ya sa aka tara mutanen Makka. Annabi ya ce ya ma'ashar Quraish, ma tarawna anni fa'ilun bikum. Ya ce ya ku mutanen Makka, meye kuke tsammanin zan ɗau fansa? Ga tsawon shekarun da kuka yi kuna gana mana azaba, yau ga Makka a hannuna. Annabi ya ce ku bar labari, meye kuke tsammanin zan ɗau fansa da shi? Ƙalu khaira, suka ce wallahi mun san da ka yafe mana. Akun karim wa Ibnu akin karim. Sai ya ce musu la tasriba alaikum al-yawm antum tulaqa. Annabi ya ce kowa je har kasa. Ahlus sunna da ya karanta wannan yayi gaba da dan uwansa? Yayi gaba da musulmi dan uwansa? Ganin misalsalun da yawa Ubangiji ya ba mu. Ka duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa a fadar Fir'auna ya tashi tun yana shan nono. Fadar Fir'auna fada ce da a duniya tana daga cikin manyan fadodi na mulki da aka yi a duniya. Allah ya ba da labarin irin abubuwan da Fir'auna ya mutu ya bari. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha faqihin. Irin daula da Fir'auna ya bari, a cikin wannan daular Annabi Musa ya rayu. Amma akan gaskiya sai ga Annabi Musa ya koma yana kiwo ana biyansa. That's how life is. Akan gaskiya daga gidan fadan shugaban ƙasa yake, amma da yake gidan an ƙi gaskiya sai ya koma gashi a Madayana yana kiwon kuɗi ana biyansa. Kar ka taɓa jin zafi wai gwamnatin ku ta faɗi da ka je ka ciyo haramun ka bi abin da bai dace ba, gwanda ka je ka koma haya su yi dariyan, akwai ran da kai ma da ka yi dariya. Ba kashi, ba kashi don ka zauna a gidan haya, ba kashi don da ka gina gidan miliyan 100 yau ka koma gidan haya, ba faɗuwa ba ne. Faɗuwa shine a ce ka shiga kabari da dukiyar haram. Duk gashi nan a Ƙur'ani babu irin daula, mahaifiyarsa ma albashi aka mata ta shayar da shi, ba a san mahaifiyarsa ba ne, amma da gidan aka ƙi gaskiya sai ya haƙura da duk abin da gidan yake da shi, ya koma ya je yana kiwo ana biyansa. Akwai abin da rayuwa ba ta zuwa da shi? Duk Allah ya ba mu wannan misalin saboda gobe ko jibi abin zai iya zuwa maka. Waɗansu mutane guda biyu ne, abokai ne, ɗaya ya yi kuɗi, ɗaya ba shi da shi. Gashi nan a Suratul Kahfi, mai kuɗin ya gaggaya wa abokinsa baƙaƙen maganganu na walaƙanci har ya wuce haddi. Wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin.
واضرب مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Shi wanda yake da dukiyan ya gasa baƙaƙen maganganu ma abokinsa talaka wadda bayi da komai. Ubangiji sai ya faɗi wadda ya faɗi maganganu ga ɗan uwansa ga yadda ya ƙare, talakan ga yadda ya ƙare. An ba mu misali ko ba ba mu ba? Da me kafi wannan abokinka? Ka samu babban jari, ka samu babban ofis, ka samu babban sana'a, ka samu babbar hanya, kar ka walakanta wani. Mun karanta kisar Annabi Suleiman da mulkin da ya samu, da fawa da ya samu. Ƙarshe Annabi Suleiman yake cewa wannan jarrabawa Ubangiji ya mu. Idan aka samu wawa wadda bai san mulki ba sai ya ta taka kowa, ya ta zagin uban kowa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan kai marowaci ne, akwai inna balauna, inna balaunahum kama balauna.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا
Idan baka jin maganan uwa da uba, ka san akwai mai ganin iyayensa ƙauyawa ne, su ma Allah ya ba da labari a cikin suratul Ahqaf. Wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata'idanini.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
To dai misalsalu ga sunan a Qur'ani. Duk abin da ka daga, duk abin da ka daga wadda rayuwarka take buƙata, Allah sai da ya maka bayani. Duk abin da ka daga wadda rayuwarka take da bukatansa, sai da Alƙur'ani ya maka bayani. Ga misalin wadda ya bi iyaye, ga misalin wadda bai bi iyaye ba. Ga misalin wadda ya taimaki makwabtansa, ga misalin wadda bai taimaki makwabtansa ba. Ga misalin mai kuɗin da ya wuce gona da iri, ga misalin mai kuɗin da ya yi da'a. Shi fa Ƙaruna, Allah ne da kansa ya ce mai kuɗi ne. Mai kuɗi ne ko ba mai kuɗi ba ne? Mai kuɗi ne. Allah ne ya ce mai kuɗi ne. Kasan dai mai kuɗi ne. To dukkanin misalsalun, dukkanin misalsalun. In malami ne yake Allah, shi ma ga can a suratul A'raf, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
walau shi'na larfa'nahu biha.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ya ce ka labarta ma al'ummanka labarin malamin nan, mutumin nan da muka bashi ayoyinmu. Allah ce mun bashi karatu, mun bashi karatu. Malami ne ko ba malami ba ne? Fansalaka minha. Allah ce sai wutan jahannama, fatandaliku bihi aqtabuhu. Idan yadda ku a cikin wutan, kayan cikinsa sai ya fashe. Fa yaduru biha kama yaduru himaru biraha. Sai yayi ta kewaye kayan cikin, ba zai iya jan kayan cikin ya tafi ba saboda ya mai turki. Annabi ya ce yadda jaki ke kewaye injin mazar kwaila, haka zai yi ta kewaye wannan kayan cikin. Fa yajtami'u alaihi ahlun nar, sai yan wuta su zo su yi dandaso a kan shi. Fa yaquluna ai fulan, da su ce wane, alasta kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? A duniya ba kai kake mana wa'azi ba, ka ce mu bar kaza ba kyau, mu yi kaza da kyau. Qala sai ce ana amurukum bil ma'ruf wa la atihi, ni nake muku umarni da alkhairi, in hana ku munanan ayyuka, amma abin da nake ce muku ba na yi, wa anhaakum anil munkar, na hana ku mummunan abu wa atihi, ni kuma in koma na yi. Shi fa Allah ba fa wai ka yi faɗa da gaskiya ba, ba fa ka ɓoye gaskiya ba, gaskiyar ma kake aiki da ita ba zai barka ba. Shi kun ga ai yayi wa'azin, domin 'yan wuta suka ce ka umurce mu da alkhairi, ka hana mu mummunan abu. Ai kaga abin da ake so ai yayi. Me matsalarsa? Kawai shi bai yi aiki da karatun ba. To duk misalin da ka daga, duk misali in 'yan kasuwa ne azzalumai, ga sunan a Qur'ani. Mutanen Annabi Shu'aibu ko? Ga sunan a cuci na ƙasa, a danne na ƙasa. Haɓakan tattalin arzikinsa shiga matsalan na ƙasansa. Yau kasuwa ta yi, mutanen gari sun shiga matsala, to shi kuma yau kasuwa ta yi. Ana kuka, to a nan kasuwa ta kai. To Allah ya ce, ku kewaya, ku kewaya. Allah ya ce ku je ku ɗauki wa'azi. Duk wanda suka yi wannan abun, kowanne ka je ka ga yadda ƙarshen abun ya ƙare. Ka je ka ga yadda ƙarshen abun ya ƙare. Idan duk kuɗin ƙasan nan abin da aka tara, duk mallakan ƙasan nan naka ne, da ka tafi da shi kabari ne? Ba ta lokacin ka kake yi. Ka yi gida na isa, Ka sayi mota ta isa, ga dukiya, kai ta yin masallatai, kai ta gina kuma abin da za ka taras. Yalla ɓoye, in ma baka yi ba, da ka tafi da su ne? Za ka tafi da su ne? In ma baka yi aikin addini ba, da ka tafi da su ne? In baka taimaki jama'a ba, da a kwashi kuɗinka a je a bisne ka da su ne? Masu kuɗi nawa kaga sun mutu? Ai kaga kuɗin a gida suka bari. A gida suka bari. Kuma ɗaya daga cikin sirrin baya, musulunci bai hana kana da dukiya ka bar ma 'ya'yanka su amfana su mora ba. Annabi ya ce kai ba daidai ba ne ma kana da hali ka bar 'ya'yanka bayan ka mutu suna ta roƙon mutane. Da wannan ya hana mutum ya ɗauki kuɗinsa duka ya ce bari ya yi sadaka da shi, ya bar 'ya'yansa a cikin mummunan yanayi. Mun fahimta? To amma kuma taskance musu dukiyar, kai kuma ka ƙi gina lahiranka, ba ta lokacin kai. Su yara, 'ya'yanka, in kana so Allah ya shiga hidimansu, ka zama mutumin kirki. In har ka riƙe Allah tsakaninka da Allah, ka bi Allah tsakaninka da Allah, ka sadaukar kai ɗa'a wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ‘ya'yanka ba za su zama Allah sarki ba. Ai ba ku manta kissar da Allah ya ba mu a Ƙur'ani na wani bawan Allah ba ko mai waɗansu marayu guda biyu, girma ya cin mishi, dukiyar ba inda zai danka ta a riƙe ma yaran, kuma ƙanana ne, ba su balaga ba, ba su yi wayo ba. Sai ya je ya tone jikin katangar gidansa, sai ya ɗauki dukiyarsa ya bisne. Sai ya roƙi Allah, lokacin da yara na suka mallaki hankalinsu, Allah ka tsinkayar da su ga inda na ajiye musu dukiyarsu. Sai ya kwanta, sai ya mutu. Tafiyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Khidir, sai suka shigo wannan alƙaryar. A cikin alƙaryar suka nemi a ba su liyafa, suka nemi a ba su masauki, aka hana su. Suna cikin tafiya sai suka ga katangar ta, wata katanga ta karye za ta faɗi. Sai Khidir sai ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mu gyara wannan katangar. Sai suka gyara, da su tafi. Sai Annabi Musa ya ce to su biya mutum da su an hana mu masauki a garin. Ƙarshe dai bayan tafiyan ta ƙare, Khidir na ma Annabi Musa alaihi salatu wasalam bayanin dalilin gyara katangar, sai ce wa ammal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Sai ya yi bayani wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wa ammal jidaru, ya ce amma ita wannan katangan da kaga mun gyara, fakana li gulamaini yatimaini fil Madinati, katangar ta waɗansu marayu ne guda biyu a cikin wannan garin. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙasan katangar akwai taskar dukiyansu su waɗannan marayu biyu da mahaifinsu ya bisne musu. Wa kana abuhuma saliha, babansu salihi ne, mutumin kirki. Fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, babansu yana so, fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, ubangijinsu yana so an yabluga ashuddahuma, su kai kosawansu, su mallaki hankalinsu, wa yastakrija kanzahuma, sai su zo su kwashe dukiyarsu da aka bisne musu. To yanzu tun da katangan ta karye, idan Allah ya barta ta faɗi ƙasa, jama'a suka ga kuɗin, za a zo a yi warwasan dukiyarsu. Shine Allah sai ya turo mu mu zo mu gyara katangar. Jama'a kun fahimta? Ba fa mutanen gari Allah ya ce su gyara wa marayun nan katangansu ba. Marayu ne ba su ma balaga ba, balle a ce sun fara aiki, balle a ce sun yi wani aikin kirki suka samu kusanci a gun Allah. Ba malamai aka ce su zo su gyara gidan marayun ba, annabawa. Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi minar rusuli. Kamar wani ne ya tambayi Allah, wai yaran nan wani matsayi suke da shi a gun Allah da har aka turo annabawa su gyara musu katangansu? Allah ya ce wa kana abuhuma saliha, saboda babansu salihi ne. Saboda babansu salihi ne.
Ba su balaga ba balle a ce alƙalami ya fara rubutu a kansu. Yanzu ga wani aiki da suka yi dalili saboda ubansu salihi ne. Wannan shine abin da za ka yi ka ji tausayin 'ya'yanka. Wata dukiyar da kaga kake tarawa, wannan dukiyar ita ce sanadiyar fasa kan 'ya'yanka. Gashi nan misali ne a Ƙur'ani na wani mutum wadda Ubangiji ya bashi ‘ya'ya, ya tsaya ya yi addini, Ubangiji ya tallafa ma ‘ya'yan, ya agaza ma ‘ya'yan, ya tsayar da su akan kafansu, kuma ya ce saboda aikin kirkin uban. Ashe idan kana so bayanka su tsayu tsayuwar daka, to ka tsaya ka yi addini. Amma ba wa'annan da barbaru ba. Idan ka yi addini, wannan da barbaru sai su zama ado, sai su zama ado, sai su zama kariya. Amma duk abin da ka ajiye ma 'ya'yanka, ka tara ma 'ya'yanka, amma ka sa barna a gabanka, to baka tausayin 'ya'yanka. Duk wanda kaga zai je ya ɗauki 'yar wani a mota su fita, wallahi bai tausayin 'ya'yansa, wallahi bai tausayin 'ya'yansa. Duk wanda zai ɗauki 'yar wani a mota su fita, wallahi bai tausayin 'ya'yansa, wallahi bai jin tausayin 'ya'yansa, bai tausayin 'ya'yansa. Duk wanda zai je ya tasa dukiyar al'umma a gaba ya sata, wallahi bai tausayin bayansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ganin yaran mu a nan makaranta suna karatu. Kana zuwa sallan asubahi in ka dawo sai ka ɗauki waya sai ka kira ta, yayi karatu? Ta ce alhamdulillah. Ka ji yayi take ciki, yayi ƙoƙarinta, yayi kaza, me damuwanta. Duk waɗannan abubuwan kana yi ne domin tsare yarka. A haka kai kuma ka je ka ɗauki yar wani a mota? Wataƙil wacce kake ɗauka a motan, wataƙil ubanta ita ma yana so ta yi karatun, bayi da hali ne. Haka ne ko ba haka? Annabi ya ce ku kame akan matan mutane, matan ku su kame. Ku kame akan 'ya'yan mutane, 'ya'yan ku su kame. Duk waɗannan misalsalu ga sunan Ubangiji ya ba musu. To wani yadda muke maganan nan, hiransa na yau da matar aure zai yi. Haka ne, hiransa da matar aure, matar wani ne. Wani ne yake sayan abinci ya bata, wani ne yake saya mata zani, wani ne yake ɗaukar ɗawainiyanta, shi kuma daren da ita zai ƙare yana chatting. Matar wani. Baka tausayin gida, ai yadda ka karya ƙofar gidan wani ta baya ka shiga, ka ji tsoron a karya katangar gidanka a shiga. To duk abin da Ubangiji ke gaya mana shine mu bi waɗanda suka gabace mu, mu ga yaya suka ƙare. Wadda suka ɗauki hanyar arziki, mu ga yaya suka ƙare. Wadda suka ɗauki mummunar hanya, mu ga yaya suka ƙare. In mun yi haka ma kanmu, da mu ɗauki darasi kuma da mu yi faɗa wa kanmu. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am. Amin. Na'am. Na'am. Ƙaryatawa ne mana. Ƙaryatawa akwai hissi, ai akwai ma'anawi. Akwai ƙaryata wanda keke da keke zaka ce abu ƙarya ne. Akwai ƙaryata wanda aikinka ne ya nuna ƙarya ne. Yanzu kai ne ka ɗauki ɗanka ka kai shi makarantar boko, misali mu ce naziri ko firamare, uniform ɗinsa kala uku, na islamiyya kala ɗaya. Kai abunka wanne ne muhimmanci? Yanzu kai in ka ce mana islamiyya ya fi, za mu yadda? Shi yaron kankansa yadda ya ga kake roshin da shi ka kai shi, Tun da ya shiga Islamiyya bai taba ganin ka raka shi Islamiyya ba. Yadda in bai ci boko ba za ka ba shi kashi ka nuna bacin rai, bai taba zuwa bai kawo wata sura ba ranka bai ɓaci ba. Shi ma yaron in ka ce mishi Islamiyya ya fi maka, ya san ƙarya kake. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Saboda haka akwai abin da da bakinka da ka faɗa, akwai abin da kuma yanayinka ne dai faɗa, ba a da bukatan sai ka faɗa. Yanayinka ne dai faɗa. Saboda haka ya ga yadda attention ɗinka yake, in tam ya ƙare bashi za ka hahaɗa ka yi. In Islamiyya ne sai a yi wata 3 baka biya ba. Na Islamiyya kuma 300 ne ko 500, can kuma 5,000 ne ko 7,000. Haka ne ko? To yanzu ba makwabtanka ba, shi yaron in ka ce mishi kai wane na fi son Islamiyya, zai yadda? Ba zai yadda ba. Allah ya samu dace.